Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika idan ya kasance kai ɗan ƙasar Benin ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda 'yan ta'addan Lakurawa suka tsaya a iyakar ƙasashen, inda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka ji cikakkun rahotannin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka muke samun wasu rahotanni a dangane da batun cewa 'yan ta'addan Lakurawa suna iyakar ƙasar Nijar da kuma Benin. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, a kwanakin bayan nan da suka wuce, labarin 'yan ta'addan Lakurawa ya yi matuƙar karaɗe social media, wanda mutane da yawa suka yi ta'adda a dangane da yadda aka bayyana cewa 'yan ta'addan za su kawo farmaki cikin ƙasashe, inda a yanzu haka mai sauraro kwana biyun nan kuma labarin 'yan ta'addan ya yi ƙasa, inda kuma a yau ɗin nan muka samu wani rahoto wanda yake bayyana cewa 'yan ta'addan Lakurawa suna iyakar ƙasar Jamhuriyar Nijar da Benin. Wannan saƙon ya kamata a ce kowa daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan Benin ya tsaya ya saurara, domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki a dangane da lamarin waɗannan 'yan ta'addan. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin za mu kawo muku, ku saurara ku ji yadda abin ya kasance. Amma dai muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
'Yan ta'addan Lakurawa da suka yi ƙaurin suna a Najeriya sun fantsama wasu sassan ƙasashen Jamhuriyar Nijar har ma da iyakar Benin, wanda hakan ke haifar da koma baya wajen yaƙi da ta'addanci tsakanin ƙasashen. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya yi mana nazari kan wannan matsalar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ga masu lura da al'amura yau da kullum dai da ba su da saurin mantuwa sun ce daman sun san arina. Domin kuwa tun da jimawa hukumomin Jamhuriyar Nijar sun sanar da wata manakisa da ake kitsawa, inda jami'an wasu ƙasashe da ba na Afirka ba ke sintiri ya zuwa waɗannan yankuna da ke maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar. Wanda suke ganin sakamakon shine wannan ya haifar da wasu 'yan bindiga da ake kira Lakurawa. Kuma a cewar Farfesa Dikko Abdulrahman, masanin harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci a Jamhuriyar Nijar, ana ƙirƙirar 'yan ta'adda ne domin biyan bukatu da dama har ma na siyasa.
Wannan Lakurawa da ke shigowa su ba 'yan Nijar ne ba. Mu ban ma da matsala da 'yan Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya suke matsala da shi. Kenan lalle shi babban abin da ya kamata mu gane, kamar wani kamfani ne da an ka buɗe na ta'addanci wanda ake amfani da su saboda a kawo wani tashin hankali, musamman a bisa fannin siyasa. Kuma al'umma yau ta Nijar ya kamata ta gane karara lalle 'yan adawa na Nijar yau ba wai kawai ƙasashen Turai ne ba, a'a, muna da mutane musamman a wannan cikin ƙasar tamu, 'yan ƙasanmu wanda ke game kai da 'yan ta'adda suna kawo ta'addanci.
A nazarin da masanin harkokin tsaro Farfesa Duk Abdulrahman ya yi, ko da ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ECOWAS tare da neman cin gashin kansu, lamari ne da ka iya haifarwa waɗannan ƙasashe tashe-tashen hankula daga waɗanda ke adawa da wannan tsari na ciki da wajen ƙasashen. Sai dai kuma da yake magana ɗan jarida kuma masanin harkokin tsaro a yankin Sahel, Malam Seidik Abba, ya ce a kulle yaumin lamarin na somawa ne kamar da wasa, amma muddin ba a ɗau mishi mataki na musamman ba sai kuma ya yi ƙarfi, wanda ya ce ala tilas fa sai an gama ƙarfi tsakanin Nijar da Najeriya don tunkarar wannan matsala.
Nan gaba yana yiwuwa ma su shiga irin kamar yadda ake a Najeriya, ana huda pipeline, ana sata mai. To wannan ma abin da suke iya yi ne. Shi ne yasa ya kamata kar a yi wasa da wannan abun, a bashi ƙarfi. Amma matakai na tsaro daga Nijar kurun baya yiwuwa, sai an yi gama guya da Nijar da Nijeriya, sun zamma sun sasanta, sun ga yadda za su ratsa a Nijeriya, wanda za su iya ratsa a Nijar su bi su. In ba haka ba za a samu kwanciyar hankali ba. Amma aka gama gwiwa, aka samu inda ake iya ajiye dokokin tsaro, wanda yake ratsa an san wane ne, wanda yake huta an san wane ne, sai an ɗauki matakan tsaro irin wannan. Kuma sai ƙasashen biyu sun yi magana da juna, kuma sai an tambaye jama'a su kawo gudunmawa.
Lalle saka al'umma ta karkara cikin lamarin abu ne da ake ganin zai taimaka, domin masu iya magana ka cewa sai da ɗan gari ne fa ake cin gari. Kuma a cewar wani mazaunin wannan yanki na iyaka da Nijar da Arewa Lokal Gamal Kangiwa da na hira da shi ta waya tarho wanda bai so na bayyana sunansa ba, na ganin cewa sai fa an saka matakai na tsaro da kuma wayar da kanun jama'a.
Shi wannan abu maganin shi sai an aza bataliya dole ta soja a wajen ɓangaren nan ana sa yi maganin shi. Tunda ko yaushe ana samun wannan abubuwa na bayyana, in ka ji su nan ne akwai uwan da ke ba su labari. In soja ana nan ne su suna zuwa wannan ɓangare su yi banna.
Tun dai daman a wani taron majalisar ministoci, gwamnatin ta Nijar ta sanar da ɗaukan wasu kudurruka da za su ba ta damar gina ƙananan filayen jiragen sama a yankunan da bututun man fetur ya bi don ɗaukan matakan gaugawa da zarar an samu labarin wata matsala ko kuma a yi rigakafinta. Amma kuma kafin wannan mataki, abin jira a gani shine matakin gaggawa da hukumomin na Nijar da na Najeriya za su ɗauka domin magance wannan matsala da ke neman saka halin zaman ɗarɗar a tsakanin waɗannan al'ummomi makwabtan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali, na san cewa dole ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, domin kuwa wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin 'yan ta'adda Lakurawan. Haka zalika wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin su ma sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin 'yan ta'adda Lakurawan, domin kuwa a halin yanzu waɗannan Lakurawan da ake bayyanawa wasu 'yan ta'adda ne waɗanda ba a taɓa kamar su ba, waɗanda suke kisan mutane. A halin yanzu an bayyana cewa in dai har suka shigo cikin garuruwa za su yi ɓarnar da ba a taɓa yi ba, domin kuwa an bayyana cewa 'yan ta'adda ne marasa imani, domin kuwa ba a taɓa ganin irinsu ba. Hakan ne ya sa a yanzu haka ake jin tsoron shigowarsu cikin bainar jama'a. Mutane da yawa daga cikin ƙasar Najeriya su ma sun fito suna ta addu'a a dangane da yanayin waɗannan 'yan ta'addan da ake ta bayyanawa za su shigo cikin ƙasashe, wato kam 'yan ta'addan Lakurawa. Komai dai a halin yanzu zai iya faruwa a dangane da lamarin yadda aka bayyana sun tsaya a iyakar ƙasashe Nijar da kuma Benin, domin kuwa a halin yanzu jira kawai ake a ji abin da hali zai yi. Muna fatan kada Allah ya ba su ikon shigowa cikin garuruwanmu su zo su addaba mana su kuma kashe mana jama'a, domin kuwa ka san cewa irin wannan masifar idan ta zo kamata ya a ce a ringa addu'a domin ganin cewa mutane da yawa sun zauna lafiya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma a matsayinka na ɗan ƙasar Benin? Haka zalika kai ma na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya ko ɗan ƙasar Mali ko na Burkina Faso, dole za ka fito kai magana a dangane da waɗannan labaran da ka saurara a dangane da waɗannan 'yan ta'addan Lakurawan, domin a halin yanzu ko a wacce ƙasa kake kawai kai addu'a Allah ya raba ka daga sharrinsu, domin gab suke da shigowa kowace ƙasa. A yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.